Malam Umar, wannan ranakun da suka fuskance mu ranaku ne masu albarka, ranaku ne wanda ganima ce, wanda mutum kirki, mutum nagari zai tara ganima cikin wannan ranakun. Kuma mafi yawa cikin mu wasu shekara ba zai sake kewaye shi ba.
Gaskiya.
Shi sha Allah sha'aninsa daban ne.
Mm.
Akwai wanda ajalinsu zai kare a cikin wannan shekaran, balma akwai wanda cikin wannan ranakun ma rayuwansu ba zai shiga ba, za su kai ba.
Na'am. Mm.
To Allah da rahamansa da ƙauna annabi sallallahu alaihi wasallam, shekarun irin namu bai ba mu irin shekarun su annabi Nuhu ba, shi ba mu abubuwan da mun yi za mu iya kama ladan da suka samu.
Na'am.
Tun da tashin kiyama ma'aunin aiki za a yi.
Mm.
Allah ce inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun wa hurru ka amsali lulu'i maknuni jaza'an bima kanu ya'malun. Duk sakamakon maliki yawmiddin sakamako ne.
Na'am.
To amma waɗannan sakamakon mizani za a yi, yadda wanda ya yi shekara 1000 Malam Umar da wanda ya shekara 50 ko shekara 100 aunansa za a gama lafiya. Ka ga wanda ya shekara 50 an auna aikinsa, ai ba za a ɗauko mai shekara 100 ba, ko tun da Allah ya ce shi na sujada ba zai aka mai shekara 1000 ba.
Mm. Mm. Na'am.
To shi Allah da rahamansa shi ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasu zamani da wasu lokuta wanda an yi to ibadan za a kama wadancan mutane.
Na'am.
Shine irin daren Lailatul Qadr da 10 farko a cikin wannan watan da za mu shiga ciki.
Na'am.
Mutum ikimsa farko abin da mutum zai ga ya samu amfanin wannan ranakun ya zama idan Allah ayyukan da zai yi wannan sarkake niyansa, ya ga yi wannan ibada dan Allah.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma kar yadda wannan ranakun su shiga ina dawa da wani, in ba dawa na Allah da manzansa ba.
Mm.
Mutum da yake Allah ya ki addinin Allah, amma don dan wanka ne wani abu ya hada ku, to ya kamata ya yafi ma juna domin a samu daman da Allah zai saurari addu'anku.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
To hadisi ya tabbata mutum da dan wansa ba sa shirya addu'o'insu ba karɓa.
Mm. Na'am.
Na biyu,
Mm.
kai kokar ka gan cewa ka gina alheri a cikin wannan kwanakin. Duk abin da ake ciki cewa alheri ne, ka koki ka taba.
Mm. Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ranakun da alheri ana mafi soyuwa, abin da Allah fi soyuwa a gare shi kamar yin alheri a cikin waɗannan ranaku.
Na'am.
Farko mutum zamana yawan roƙo Allah cikin wannan ranaku, don addu'a huwal ibada.
Mm. Na'am. Mm.
A yin addu'a shi zai samu mutum samu shiga wurin Allah cikin wannan ranaku.